Ya auri wannan ya saki, ‘'ya'yan garin duka zai aure. Wayo na malle, na malle, na malle.
Bari gani. In dai kika bani haɗin kan zaman lafiya ni da ke a gidan nan, duk ƙasashen duniyar nan zamu zaga sai kin gano su.
Ai mai gidan, haɗin kai ya zama dole. In kai maka ruwan wanka, in baka abinci, in nuna ma soyayya. Ai sai kai mamaki baka taɓa aure mace iri na ba.
Wayo Allah, wayo Allah. Kin san Larabawa suna shan lemo da biredi.
Allah?
A a a a.
Na malle.
Akwai wani abokina.
Na malle.
Mustapha Mila Margish. Ba Indiya ne.
Wato dai ka taɓa zuwa ke.
Tsohon kwano yake lamuransa ko ba a
Katangan mu ɗaya da shi Mamalina. Wata ke nuno a fim. To katangan ga gidan mu ga gidansu. Uban ta shushana ne.
Allah.
Wannan ra'ayi ne, shi kaɗai ne mai ra'ayin nan. Wannan tsari ne, shi kaɗai ne mai tsarin nan.
Shi da an magana sai kake ai sharukan ɗan uwan laku-laku ne. A'a. Laku-laku ai da ɓarawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babur isa ta inda ake ajiye babura a kasuwar Sabon Gari, aka kai shi police station, aka rasa duwan, aka rasa mai karɓo shi, sai ni na je ne uwa ne makarɓiya na fito da shi, shi ne ya zama yaro na.
Ai Alhaji, gan nake ramin ko na ɗauko mutumin arziki ne mai tsoron Allah a zuciya.
Ya zama mutumin kirki ai ya zama mutumin kirki.
Ya huta wallahi. Ai Alhaji, soyayyen da zan nuna maka, in kai maka ruwan wanka, in kai maka abinci, in baka abinci, ai da ka ce baka taba auren mata.
Wayo Allah.
Yawa. Malam Gambo ga Malam Gambo ga Malam Ado dan Matsalo.
Haba na kula ku. Yanzu kai shikenan sai a wayi gari ba ka da wani aiki sai dai ka dinga zuwa kawai kana zuga na malle yana mutane wulakanci.
Yanzu ni da nake raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam nake hada auren nan, ba wai da niyyar baɗala ba, ba da niyyar a ci mutuncinsa ba, kuma ni za a zo ana gaya min wannan magana saboda
Ƙarya kake a sunna ce aka ce ka zo koya masa kuma ya aura ya saki.
Yanzu so kuke idan aka na nema masa auren aka bashi, idan zai tare da matan sai mu je mu tare a gidan.
Ka ji ko?
Talan ka fito kana ji da kyau. Mutumin nan abin da yake ka san abin da yake baya dacewa. Za ka wuce gaba a bada aure, sannan idan zai sake, ka san fa saki na da ciwo. Ya kamata ka sanar da shi, ka sanar da matarsa me ya haɗa ku. Zaman aure haƙuri ake. Zo mu zauna, zo mu bata tsakanin har ce da kwari ma ana samun saɓani, amma ka kiyaye. Bai kamata ba kada kwaɗayin abin duniya ya sa idanunka ya rufe.
Lokacin da aka zo aka shaƙa maka farare, jikin ka fa bari yake ka shiga gida, amma kuma yanzu dan an samu aka siya sake ta kuma Za a ci ma mutunci.
Ba yaudara ba ce? Ba yaudara ba ce? Ai yaudara ce. Mu da kake ganin mu nan ai taba mu akai ko? Kuma mun ji zafi. To mu kuma muna nan sai mun shirya duk yanda za a yi idan ba mu sa muku dan banzan duka a garin nan ba, Allah ya tsina. A to ka na dai gaya maka.
Ba ka gaya mun ba, zan gaya masa, kuma zan gaya masa, kuma za ku tsinci kanku a cikin sel Allah.
Kuma za ka tsinci kanka kai kuma a Ni kuma na hango ku an ba ku kashi.
Allah har na hango ku a sel.
Za ka ce kuma na gaya.
Yara sun zane su kai.
Ba kuma
Wallahi har na hango ku a sel.
Ai iyaka za mu muku a nan garin.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Jiki magayi ai.
Wallahi har na hango ku a sel.
Can banza kake.
Lokacin tashin ku ya garin.
Banga yanzu nan a ba ku ku ci kuma ku goge baki ku yi na kaza. Kaza an ci an sha an goge baki. Wallahi na zata kai ma kana neman ƙari ne saboda wancan ta tsufa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.